Assalamu alaikum masu sauraronmu, barkanku da zuwa tasharmu ta Hasumiya TV, tashar da ba za ta gajiya ba wurin kawo maku shirye-shiryenmu masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Idan masu sauraro ba su manta ba, a cikin shirin namu na littafin Dare 1001 da muke karantawa, muna kan ba da labarin Abuƙir Marini da kuma Abusir Wanzami. Kuma mun tsaya ne inda sarki ya amince a gina wa Abuƙir babbar marina wadda babu kamarta duk garin domin ya rinƙa sana'arsa ta rini. Sai dai kar ku manta ku danna mana subscribe domin mu samu ƙwarin gwiwa wurin kawo maku shirye-shiryenmu masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Sarki ya sa aka ba Abuƙir tufafi na alfarma, aka je barga kuma aka zaɓo masa ingarman doki. Sarki kuma ya ƙidaya dinari 1000 ya damƙa masa ya ce, riƙe wannan ka riƙa ɓatarwa kafin a kammala gina maka marina. Aka ba shi ƙerarren gida cike da kayan alatu, aka haɗa masa da bayi biyu da za su yi masa hidima. Abuƙir ya kwana gidansa, da gari ya waye ya sanya tufafin nan na alfarma ya hau doki yana taƙama kamar shi ne sarki. Mai ƙudundune a batta idan ya samu shantu sai ya miƙe. Magina suka shige gaba yana biye da su suka yi ta zagaye birni har suka iso wani wuri a tsakiyar garin. Abuƙir ya dakatar da su ya ce, nan ya yi mini yadda nake so. Magina suka kwashi mai wurin sai gaban sarki. Aka yi wa wurin kuɗi, sarki ya biya fiye da yadda aka ce. Mai wuri ya karɓa yana ta godiya, masu gini kuma suka duƙa aiki. Lailatan wa naharan, ba ji ba gani. Abuƙir ya tsaya a kansu yana ba su umarni, ku gina abu kaza nan, ku gina abu kaza can, ku sanya abu kaza nan, ku sanya abu kaza can. Cikin ‘yan kwanaki kaɗan aka gina marina wadda babu tamkarta duk garin. Da aka ƙare aiki sai Abuƙir ya tafi gun sarki ya faɗa masa. Sarki ya tambaye shi me ake buƙata kuma? Abuƙir ya ce kayan aiki. Sarki ya lalubi lalitarsa ya ƙidaya dinari 4,000 ya ba shi ya ce, je ka maza ka sayi duka abin da kake buƙata na aiki. Ni dai na ɗokanta in ga yadda launukan nan suke. Abuƙir ya ƙulle kuɗi ya nufi kasuwa tare da bayi. Ya tarar da babba tari guda, ga kuma arha, ya kwashi wanda zai ishe shi ya biya, ya kuma sayi duk wani abu da yake buƙata na rini. Bayi suka kinkima suka kai masa marina, da ya ga komai ya kammala sai ya sake komawa wurin sarki ya faɗa masa. Sarki ya yi murna ƙwarai sa'an nan ya ce, to madalla, sai a fara da ni, ka san kowa ya ci ladan kuturu dole ya yi masa aski. Ya tattaro tufafi kamar 500 ya ce a rina su launuka mabambanta. Abuƙir ya tafi marina ya duƙufa aiki, cikin ƙanƙanin lokaci ya rina tufafin sarkin duka, kowace tufa da irin launinta ya shanya su gaban shagonsa domin su bushe. Yayin da mutane masu wucewa ta gaban shagon suka ƙyalla ido suka ga tufafin nan, sai suka tsaya suka yi cincirindo suna kallo tare da mamakin launukan da ke jikinsu, waɗanda ba su taɓa gani ba tun da suke. Suka riƙa tambayar Abuƙir sunayen launukan, shi kuma yana faɗa musu, wannan ja ne, wannan tsanwa ne, wancan kuma rawaya. Ya yi ta faɗa musu sunayensu. Nan da nan masu ido da kwalli daga cikin mutane suka ruga gida suka kwaso tufafinsu suka kawo masa suna rige-rige. Wani ya ce, "Rina mini su rawaya," wani kuma ya ce, "Rina mini su makuba," wani kuma wato suka ce kuma kowa wato kowa yana buƙatar a rina masa nasa yanda yake so. Da ya gama aikin sarki sai ya ɗauka ya kai masa. Sarki ya karɓa ya riƙa dubawa yana al'ajabi, ya yi farin ciki matuƙa, ya kawo kyautar dukiya mai yawa ya ba shi. Ko da fadawan sarki suka ga haka, sai su ma suka ɗebo nasu tufafin suka ba shi. Sa'ad da ya rina ya kawo masu, suka yi ta ba shi dinari da azurfa, suka girmama shi, darajarsa ta ɗaukaka ga sarki da fadawa. Sunan Abuƙir fa ya yi ta tambari a ko'ina cikin garin nan har mutane suka sanya wa marinarsa suna Marinar Sarki. Ko'ina sai kawo masa aiki ake yi, shi kuwa sai abin da ya yanka na kuɗi ake biyan shi. Sauran marinan garin kuwa tuni ya kashe masu kasuwa, ban da hamma ba su komai a ƙofar shagunansu. Duk da haka babu mai ikon ce masa kanzil a cikinsu, ana tsoron su inna in ji ɗiyan mayya. To su ma tanka su ga aiki da cikawa gun sarki. Saboda haka sai marinan nan suka sake dabara, tunda an ce in Laila ta ƙiya sai a koma basha. Suka riƙa lallaɓowa wurin Abuƙir suna ba shi haƙuri tare da yi masa daɗin baki wai ko sa samu ɗan abin kore wa bakinsu ƙuda. Ba su san cewa rowa a gunsa ba ko na goye na shafa masa lafiya, wanda hannunsa yake dunƙule kullum kamar hannun ‘yan dambe. Da suka ga dai ba za su ɓamɓari komai ba ta hanyar bambaɗanci, sai suka fara doddofar ya ɗauke su aiki ya ɗan riƙa ‘yan masu na cefane, nan ma dai ya baɗa masu ƙasa a ido, ya kuma yi masu kora da hali wadda aka ce ta fi kura da kara. Cikin ‘yan watanni Abuƙir ya fara wato cikin ‘yan watanni Abuƙir ya tara dukiya mai yawa, ya mallaki bayi da kuyangi, baƙaƙensu da farare. Duk inda ya ratsa cikin gari a kan dokinsa, sai talakawa ke faɗuwa suna kwasar gaisuwa suna faɗin, "Maigida, barka da fitowa." Bayi kuma na kewaye da shi suna yi masa hidima. Da zarar ya ba da umarni sai su zabura su aikata. Wannan kenan game da lamarin Abuƙir marini. Amma abin da ya kasance ga Abusir wanzami lokacin da marini ya kwashe masa kuɗi ya kuma rufe shi cikin ɗaki a halin rashin lafiya mai tsanani ya gudu. Ya kasance cikin ɗimuwa da gushewar hankali tsawon kwana 3 bai farfaɗo ba. A kwana na ukun ne da yamma mai kula da gidan baƙin na zagayawa daga wannan ɗaki zuwa wancan har ya iso ga ɗakin da wanzami yake ciki. Ya tarar da ƙofa rufe, sai kuma ya tuna tsawon kwana 3 bai ga duhun kowa daga cikin mutanen biyu ba. Ya ce a ransa, "A'aha, waɗannan guduwa suka yi don kada su biya ni kuɗin haya? To ban yardar musu ba." Ya sa ƙafa zai wuce, sai ya ji kamar nishi na fitowa daga cikin ɗakin. Ya tsaya ya saurara da kyau, ya ji lallai dai mutum ne ke nishi, wato ga kuma ƙofa a rufe. Ya tafi ya ɗauko wani ɗan mabuɗi na ɗakin ya buɗe, ya tarar da wanzami kwance yana juye-juye yana kiran sunan Abuƙir. Mai gidan baƙi ya yi maza ya durƙusa kusa ga Abusir yana cewa, "Me ya same ka? Ina ɗan'uwan naka?" Cikin ƙarfin hali Abusir ya ce, "Ba ni da lafiya, yanzu na farfaɗo, na kirayi abokina ban ji ya amsa mini ba. Don Allah laluba ƙarƙashin shimfiɗar nan da nake kwance ka ɗauki kuɗi ka sayo mini abinci, yunwa nake ji." Mai gidan baƙi ya laluba ko'ina bai samu kuɗi ba, ya ce, "Babu komai a nan." Abusir ya tambaye shi, "Ko ka ga abokina?" Mai gidan baƙi ya ce, "Yau kwana 3 ban gan shi ba, kai ni ina tsammanin shi ya kwashe ma kuɗi ya gudu." Ran wanzami ya ɓaci, me ya sa Abuƙir zai masa haka?
Don ma zai kwashe masa kuɗi ya gudu ya bar shi cikin ciwo. Amarya ba ta hau doki ba kuma sai a ɗora mata kaya. Hawaye ya kwaranya bisa wato bisa kundukukinsa kamar ruwa don baƙin ciki. Yayin da mai gidan baƙi ya ga halin da wanzami ya shiga, sai ya tausaya ya kama shi ya ce, wato ya kama shi ya ce masa, kwantar da hankalinka, shi kuwa abokinka rabu da shi, duniya ce ta ishi kowa riga da wando, wanda bai zo ba ma tana jiransa balle wanda ke cikinta, kuma shi sharri kare ne, mai shi yake bi. Ya tafi ya dafa shayi ya zuba madara da gahawa ya kawo wa Abusir domin ya sha hanjinsa su warware, ya kuma tafi ya sayo masa abinci mai rai da lafiya ya kawo masa. Mai gidan baƙi ya yi ta jinyarsa tsawon wata 2. Wanzami ya murmure sarai, jikinsa ya fara komowa, ya yi wa mai gidan baƙin nan godiya sannan ya ce, ina roƙon Allah ya hore mini in biya ka kuɗin duk ɗawainiyar da ka yi mini. Mai gidan baƙi ya ce, ban yi don ka biya ni ba, na yi ne domin neman yardar Ubangiji. Daga nan Abusir ya saɓa zabirarsa ya shiga gari yana zagayawa kamar yadda ya saba yi a baya. Yana cikin tafiya har Allah ya kawo shi kusa da marinar Abuƙir, ya hangi mutane sun yi dafifi a gaban marinar suna kallon tufafin da aka shanya. Abusir ya tari wani mutum ya tambaye shi, bawan Allah, ko lafiya na ga mutane sun taru gaban wancan shago? Mutumin ya ce, hala kai baƙo ne da baka san marinar sarki ba. Abusir ya ce, marinar sarki? Mutumin ya ce, i, marina ce da sarki ya gina wa wani baƙo da ake ce ma Abuƙir gwanin rini. Duk sadda ya fidda launi da ba mu taɓa gani ba sai mu taru muna kallo muna tambayarsa sunan launin. Sa'ad da ya zo garin nan sai da ya bi dukkan marinan garin nan yana roƙon su ɗauke shi aiki amma suka kore shi. Mutumin nan ya kwashe abin da ya faru duka tsakanin Abuƙir da marina da yadda ya kai ƙararsu wurin sarki duk ya gaya wa Abusir, ya kuma ƙara da cewa, da yake sarki mutum ne mai son duk wani abu da zai kawo ci gaba a garinsa, sai ya gina masa wannan marina da kake gani, ya saya masa komai na kayan aiki babu dirhami ko ɗaya na marinin, ya kuma ba shi gida da bayi da dukiya mai yawa. Ka gani dama an ce idan an hana maraya rigar saƙi sai Allah ya ba shi ta ƙarfe. Yayin da Abusir ya ji wannan jawabi sai ya cika da farin ciki ya ce a cikin ransa, tsarki ya tabbata ga Allah da ya cika wa abokina burinsa na zama gwani ga sana'arsa. Da fari na zarge shi da mantawa da ni, ashe baya da laifi, ayyuka ne suka rufe shi har ya manta da ni. Lallai yanzu na yi masa uzuri a kan haka. Bari in tafi gare shi, na tabbata zai yi farin ciki da sake ganina, zai tare ni da murna ya kyautata mini kamar yadda na kyautata masa lokacin da ba shi da aikin yi. Sai ya kutsa cikin mutane ya tasar wa ƙofar shagon. Tun daga nesa ya hangi Abuƙir cikin tufafi na alfarma ya kame bisa kujera kamar wani sarki. Ga bayi huɗu baƙaƙe da kuma wasu huɗu farare sun kewaye shi suna ta yi masa hidima. Ga kuma wasu bayi 10 da ke ta aikin rini, wasu na tsoma tufafi, wasu na fitarwa, wasu na matsewa, wasu na shanyawa. Shi kuwa Abuƙir babu aikin da yake yi sai ba da umarni, a yi kaza, a yi kaza. Wanzami ya matsa har ya zo kusa da ƙofar shagon, ya ja ya tsaya, ya tabbata idan marini ya gan shi, wato ya tabbata idan marini ya gan shi zai taso ya rungume shi cikin farin ciki, ya ja hannunsa ya zaunar da shi kusa gare shi, ya girmama shi, ya yi masa hidima. Sa'ad da idanu biyu suka afku, wato sa'ad da idanu biyu suka afku cikin idanu biyu, Abuƙir ya yi ido huɗu da Abu da wato Abuƙir ya yi ido huɗu da Abusir. Masu sauraron mu, za mu dakata a nan, ku ci gaba da bibiyar mu a tashar mu ta Hasumiya TV domin ku samu ci gaban wannan labari mai ƙayatarwa da kuma nishaɗantarwa. Sai dai ku danna mana subscribe domin ku samu ci gaban wannan labarin da kuma sauraron sauran shirye-shiryen masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.